Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na uku. Ta ce, ni ma ba ina nufin sata ba, nufi na saboda yana son kusanci da ke zai yi haka. Ban sake ce mata komai ba, na gama cin yan cikin, na shanye madara, daman pizza din Fadila ce za ta ci. Muka gama muka fito, ina sake kallon area waje ko zan ga wayar. Ban gani ba, na wuce wajen motata. Jingine yake da ita yana daddanna phone ɗinsa. Cak na tsaya ina kallon sa. Fadila ce ta ja gefe tana kallon mu. Na ce masa, "Excuse me, zan shiga mota." Murmushi mai matuƙar tafiyar da zuciyar duk macen da take da lafiya. Kawai da kaina ne ya ce, "Ga phone ɗinki, I think ita zaki tambaye ni." An sani na ce, "Please, ina sauri ne." Ya matsa yana cewa, "A sauka lafiya. Please, idan har kin tabbatar kin ji ciwo ne, ki je asibiti." Ban kula sa ba na shige. Fadila ta karaso ta shiga ita ma, sannan na bar restaurant ɗin. Bayan na je gida ina kwance rubda ciki muna waya da Abu, sai shagwaba nake masa akan yaƙi zuwa gani na. Tunda ya kawo ni ya ce, "Sorry daughter, you know ayyuka sun min yawa, ba ko da yaushe nake samun enough time ba ko. Ni dai in baka zo ba Allah babu ruwana da kai, ba zan sake ɗaukan call ɗinka ba. Ayya beauty na, kin san ba zan iya koda wata guda ban ganki ba. Ki haƙuri, insha Allah gobe idan zan wuce Abuja zan tsaya na ganki." Murna na hauyi saboda na yi matuƙar kewarsa sosai. Kashewa ne na ci gaba da karatu saboda semester ta fara nisa. Wayar na ga tana haske, na kalli number ɗin da ke saman screen ɗin. Ban san ta ba, amma Truecaller ɗina ya fiddo min sunan mai number ɗin. Na ga an saka Abdulhamid Kabir Mai Jiga. Na san dai Kabir Mai Jiga sanato na Kaduna ne, to Abdulhamid ɗin ne ban sani ba. Ɗauka ne bayan ta gama miss call ɗinta ta sake kira. Ɗauka dai na shiru ina sauraron wayar. "My name is Abdulhamid Kabir Mai Jiga." Numfashi na ce, "Okay." Shiru ya jin yayi shirin ne yasa ni ma ban sake magana ba saboda ina da wannan halin na rashin magana sai idan na ga dama ne. Ya ce, "Fatan kina lafiya, na tafi da fargaban koya kike a halin yanzu, fatan babu wata matsala." Lumshe idanuna ne saboda gane kowa yake magana. Muryarsa kaɗai ta tabbatar min da kansa saboda tunda na baro wajen take min amsa kuwa a cikin kunne na. Na ce masa, "Don't worry, I'm fine." Ajiyar zuciya ya ce, "I thank Allah. Please, your name?" A hankali muryata mai sanyi na ce, Nana Aisha Abubakar Sadiq. "Wow, nice name. Aisha, bar na barki haka sai da safe ko?" Mhm. Na kashe wayar, mamakin kaina kawai nake, lokaci guda namiji yake neman rikita min kwakwalwata. Kalan farko na ji zuciyata ta doka tun daga sannan ta ci gaba da wani irin buga idan har na tuno da shi. A ranar dai da tunanin Hamid na kwana. Washe gari kiran Hamid da ya tashi daga bacci. Lokacin ƙarfe 5 na asubahi. Ina cikin magagin bacci na lalubo wayar, ban duba ba na saka a kunne na. Ina daga kwanciyar da ciki saboda ina jin daɗin kwanciyar. Ba yadda abu bai da ni ba akan na daina ba. Babu kyau amma na kasa. It's time for prayer day. Saurin ciro wayata ne saboda ji ne muryar ta ratsa har cikin zuciyata. Kallon namba ɗinsa ne, ban san sanda wani lallausan murmushi ya kubce min ba. Na mai da wayar ga kunne na, samun kaina ne da magana cikin shagwaɓa. Bacci fa nake yi. Sautin murmushin shi na ji ya ce, "Sorry dear, sallah na gaba da komai, oya get up." Murmushi ne na kashe wayar, miƙewa ne na tashi na nufi toilet. Na fitsari tare da alwala. Hakan na manta rabon da na sallah asuba cikin lokacin ta. Hasali ma ni sallah bata cika damuna ba, duk da dai ina ƙoƙarin yi amma ba akan lokaci ba. Ba zan ɓoye ba, ban damu da kiyaye addini na ba. Sallar na ido na har yana rufewa sannan na sallame, ko addu'a ban ba, na haye gado. Ƙarfe 7 alarm ɗina ya buga, tashi na gama shiri na na tafiya makaranta. Ina jiyo Yadi da kishiyarta suna faɗan safe su da suka saba kamar wasu kaji. Tsaki na ja ina cewa, ta ma zan iya zama da kishiya? Ai wallahi muddin namiji ce zai ƙaro wata a kaina, babu ni babu shi. Ba zai yiwu ba, ka gama amfani da ni sannan ka je ka yi da wata, ka gama amfani da ni sannan ka je ka yi da wata, wannan ma ya kazanta ne ma. Na ja tsaki ina jiyo yadda suke zagin juna. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake son koma makaranta. Mu squatting da su Fadila. To Yadi din ta kafe akan ba zan koma ba. Ganin girman ta kawai da nake yasa ban kai din ba, amma muddin na gaji sai da ta waiga ta gaba ni na. Ba zan iya tolerating wannan hayaniyar ba gaskiya. Kofin ɗin abaya na saka da mayafinta ta yi masifar fida dukkan wani kyawu da nake da shi. Ni kaina ina alfahari da kyan da Allah ya mani. Murmushi na sannan na fito gaida Yadidin na ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau," ta ce bayan ta amsa. "Da me zaki karya, Nana?" Na ce, "Tea da wainar kwai sai bread." Kan uban can, billahi lazim ba za ta ci kwan gidan nan ba. Ai ba dan ita ake siyowa ba. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Asabe, kin ci ƙarya, kin kwana da yunwa wallahi. Ke da ke satar kaji da sauran abincin gida kike kaiwa gyatumarki a ƙauye fa. Sai nake hana ƴata ta ci abin da take so. Katse ta da na ce, "Ya Didi, na fasa, bar na wuce, dama na ma makara." Ban jira cewar ta ba na wuce, ina jin tana kira na, ban tsaya ba, mota ta na shiga na bar gidan kawai. Wannan kenan. Don girman Allah abin yara, ka bar irin wannan magana. Wala duk sanda kake yin ta kana tada min hankali. Mami ta faɗa cikin yanayi mara daɗi kamar za ta yi kuka.
Rungumota yana murmushi ya ce, "Yi haƙuri matar aljanna. Ba wai ina faɗar haka ba ne ba don komi ba, sai dai yau da gobe sai Allah. Kuma rayuwa tana iya canzawa a duk lokaci guda. Sannan har ga Allah ban yarda da Sufyan ba, duk da yake dan uwana ne, ban yarda da shi ba. Yasa dukkan muhimman abubuwa na nake kafa kafa da su. Ki haƙuri tunda baki so na daina." Kwallar ta share tana ɗagowa daga jikinsa ta ce, "Amma abun yara, yadda da kai ma Mus'ab bai yawa ba kuwa?" Murmushi yana ɗaura agogo ya ce, "Ko kaɗan mamin yara, yadda da na yi ma Mus'ab ba ta yawa ba, saboda na yi imanin ba zai taɓa cuta ba, zai taɓa ci min amana ba. Kuma duk inda yake zai tsaya akan iyali na tsayin daka ko da bana nan." Turare take fesa masa cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya taimaka ya tsare mana kai, amma har raina ina jin tsoron abin da Sufyan zai iya aikatawa." Riko haɓata ya ce, "Kar ki tsorata Rashida. Duk mugun nufinsa Allah ya fisa, kuma bai isa aiwatar da abin da Allah bai yi ba. Duk abin da kika ga ya faru da bawa, tabbas hukuncinsa ne. Hukuntacce ne daga Lauhul Mahfuz. Don haka ki dage da yi mana addu'a. Ba Sufyan kaɗai ke bina da sharri ba." Ta goge ƙwallon ta ce, "Ni kamar ma kar kai tafiyan nan abin yara, wallahi duk ka tashi hankali na." Rarrashin ta yake ce, "Kar ki sare mana. Insha Allah zan je lafiya na dawo lafiya. Zan ɗauki security ko da mota biyu ce, kuma Mus'ab zai tuƙa ni. Sannan na yi ma daughter alƙawarin zan tsaya na ganta kafin na wuce. Kin ga idan ta ji shiru ba za ta ji daɗi ba ko?" Ta ce, "Haka ne, Allah Ubangiji ya tsare Abu, ya kiyaye mana kai daga sharrin makiya, ya maido mana kai cikin ƙoshin lafiya." Aka suka fito daga airport ɗin, aka suka fito daga fat ɗin Abu, dining suka nufa lokacin Safina break za ta wuce makaranta. Gaida mamin ta kafin ta ce ma Abun nasu, "Abu, ina kwana? Kai nake ta jira mu gaisa kafin na wuce. Jiya sanda na zo yi maka sai da safe na ga kun kwanta." Shafa kanta ya cikin ƙauna da soyayya ya ce, "Daughter, jiya kun yi dare wajen karatun nan naku ke da Mus'ab ko?" Yan dariya ta ce, "Abu, wallahi fira muka yi, ban ma san time yayi har haka ba." Ya zauna, mami na zuba masa kayan break ɗin ya ce, "Fira har over 10?" "Eh, Sofin Abu." Murmushi ta ce, "Abu, ka san ashe ya Mus'ab irin course ɗina yayi digiri a kansa?" Murmushi ya ce, "Na sani daughter, ya ka kika sani to?" Ya ce, "Bayan mun gama karatu Alƙur'ani nake complain ban yi assignment ɗina ba. Shi ne ce ya ɗauko ya gani. Ka san me Abu, wallahi kawai cikin mintuna da ba su wuce 10 ba na ga ya gama min shi. Wallahi na mamaki sosai, me yasa ba za ka samar masa aiki babba ba Abba? Wallahi ya Mus'ab yana bani tausayi." Mami ce ta ce, "Ban san dogon magana, ki tashi wuce kawai." Turo baki tai kafin ta maida kai ga sinasar ɗinta da miyar kwai, ta sha kayan haɗi sai ƙamshi take yi. Bayan Sof ta gama ta wuce ɗaki ta ɗauko jikarta da hijab ɗinta. Mace ce mai son saka hijab, bata damu da gyale ba ko a bayan nan da ake yayi ba. Fitowa tana ce ma Abu, "Abu, zan yi test yau, kai min addu'a. Sannan in ka isa ka bani yayana na don Allah mu gaisa." Yana murmushi ce, "Insha Allah daughter zan baki ita. Allah ya ba da sa'a, bana haufi akan ki, na san zaki cinye." Dariya take ita ma tai ma mami sai ta dawo sannan ta fito. Yana jikin motar da za su fita da mai gidansa. Yar wayarsa baby Tecno ce yake waya da ita. Fuskarsa ta yi fresh, sai ganin sa sai gashinsa na fuska da yake kyalli alamun yana samun kulawa. Magana yake cikin natsuwa har su fita zo inda yake. Murmushi ta masa ya maida mata kafin ya sauke wayar yana kallon ta ce, "'Yan matan mami, sai makaranta?" Murmushi take tana sadda kanta kafin ta ce, "Ya Mus'ab, na gode fa." Girgiza kai ya ce, "Babu komai Safiya." Ta ce, "Zan tafi ya Mus'ab." Yana rungume da hannunsa duka ga kirje ce, "Allah ya da ke lafiya." Rausar da kai ta kafin ta nufi inda Mani direba yake jiranta. Binta ya da kallo sai da ta zo shiga ta waigo hannu ya ɗaga mata. Ita ma ta mayar masa kafin ta shiga suka fice daga gidan. Nan ya ajiye zuciya ya sauke yana kallon ƙasa, tunaninsa yana tafiya wani waje. Mami ce ta rako Abu daga cikin gida har zuwa bakin mota suna sallama. Ji take kamar kar ta bar sa ya tafi. Ita ne duka kwanakin nan ba ta son yana yin nesa da gida. Da ƙyar suka rabu sai da ta ga ficewarsu daga gidan tare da security ɗinsa motoci biyu sannan ta juya cikin gidan. Wannan kenan. To kaf muka nufa ni da Nabila da kuma Fadila suna lecture. Ni da Nabila, Fadila suna lecture ba su samu fitowa ba. Mu kuma fitowar mu kenan tun 7 na safe ba mu samu kan ba sai 10. Ga yunwa da nake ji da ƙyar nake jefa a ƙafafuna, Nabila sai tsokana na take. Da ƙyar muka ƙarasa kaf ɗin na ba da oda abin da za a kawo mana. Nabila ta ce, "Nana, mutanen ki fayo da alamun mutumin ki fayo da alamun yau kin masa kyau tunda muka fito yake bin mu." Dogon tsaki na ja na ce, "Bar dan wahala, ni bai san kwata bana ra'ayin sunna gai ba. Wallahi ni kunya ma nake ji a gani da irin su tsaye." Dariya Nabila take ta ce, "Ba ki da kirki na wallahi. Wai baki san an ce kalar su sun fi iya love ba ne ba?" A ranar ta ne na ce, "Au da gaske? To ko zaki ce ya gwada sa'arsa akan ki ne?" Dafe ƙirji ta ce, "Wa ba dai na blush ba. Daji na da komai ki ja min raini?" Na ce, "Au sai da ban san kaina ba kenan ko?" Abinci aka kama mana da lemu sai ruwa muka fara ci muna ɗan fira. Na ji vibrate ɗin phone ɗina, lumshe ido na ne na ajiye phone ɗin na fiddo.
Still wannan number ɗin ce dai ta jiya. Salon smile ne na tsura ma kiran ido, ni ban ɗauka ba kuma bai yanke ba. Har ta gama kiɗanta ta sake shigowa. A taƙaice dai sai da aka kira kusan sau uku har Nabila ta ce, "Please, ajin ya isa haka, pick mana Nana." Da nesa na ɗauka ina sauraron sa. A jiya zuciya na ji ya sauke cikin wata irin murya mai daɗin gaske ya ce, "Har na ji tsoron ko ba za ki ɗauka ba ne ba." Can ƙasa na ce masa, "Ya kake?" Ya ja iska ya ce, "Ban da lafiya." Zaro ido na ne waje kamar yana gani na ce, "What wrong with you?" Cikin wani salo na son sace zuciya ya ce, "I don't know why nake ji idan ban ji muryarki ba kamar zan yi hauka." Ban san na murmushi ba na ce, "Idan ka gano ko menene sai ka sake kira wani." Na sauke wayar bayan na kashe ta. Nabila ta ce, "Da alamu dai wannan bakon ne. Wannan bako ne kuma da ji ya samu muhalli." Murmushi kawai ne ban bata ansa ba. Muka gama abin da zan muka koma cikin makaranta. Ƙarfe 12 muna class Abu ya kira ni ya iso, na ɗauki excuse na fito. Ya ce min yana wajen ganawa da baki ne. Can na wuce cikin farin ciki zan ga Abu saboda ba ƙaramin kewarsa ne ba a cikin watannin nan. Su biyu na hango, amma Abu kaɗai ke saman kujera, shi yana tsaye. Sai securities ɗinsa daga can gefe suna kame da bindigogi. Miƙewa yayi yana hangon da sassarfarsa, na ƙarasa wajensa na rungume sa. Cikin tsananin so sai ko na ji ƙwalla ta sulalo min na fara shishshika. Subhanallahi daughter, me na kuka kuma? Ba ga na zo ba, ki yi shiru, kin ga Mus'ab yana kallon ki ko? Wannan sunan da ya ambata mun shi sanya na ji kukan ma ya tsaya. Na saurin goge ƙwallata ina shan murna ce, "Me yasa ka zo da shi, Abu? Wani ma ni maka ne da baka ringa fita da shi sai wannan?" Hannunsa ya ɗora bisa bakin da ya ce, "Ba na hana ki ba, me yasa ba za ki girmama sa ba? Sama yake da ki kuma ni yake ma hidima." Turo baki nake na ƙunƙuni. Murmushi ya ce, "Sweetin ki ce ta ce na kira ki ku yi magana idan na zo." Ya ɗauko waya sai soma kiran Sofi. Haɗa ido muka da shi, sai na ga ma wallahi wani kyawu ga ɗin nan yake kamar ba ma'aikacin gidanmu ba. Duk cikin masu mana hidima a gida ban ga kamar sa ba wajen tsafta da gayu ba. Tsaki na ja na zaro duka manyan ido na nace, "Dala malam, bar kallo na haka." Abbi ya ce, "Daughter, bai sana na ki abu ba ko? Ta yaya kika san yana kallon ki in ba ki ma kallon sa kika ba? Ba ki iya gaida sa ba amma ki iya gaya masa magana ko?" Abu, ban san jin komai, maza gaida shi in ba so ki mu bata ba. Ji ne kamar Abu ya kwaɗa min mari, ido na har ruwa ya tara. Na kalle shi ya ɗauke kai kafin ya ce ma Abu, "Yallaɓai, ka ƙyale ta." Abu yana trying number ɗin Sofi ya ce, "A'a Mus'ab, dole sai ta gaida ka, in ba haka ba ba zan sake zuwa inda take ba." Bakin cikin da nake ji ba zan misalta shi ba. Wai wannan ƙazamin ƙasƙantaccen bawan nasu za ta gaida. Me Abba yake son siyo mata ne banda raini? Cikin ƙunar rai na ce, "Ina wuni?" Ina ga faɗa haka kawai na wuce wucewa ta ko yau ban sake waigowa ba. Ina ji ma Abba yana ta kira na amma ban koma ba. Wannan wani irin raini ne Abba yake son jamu? Wannan ai wulakanci ne. Da zuciyata ke son komawar in ji kiran da yake min kasa ne har na ɓace maganin su. Yallaɓai, ka yi haƙuri, na yi silar ɓacin ranta. Murmushi Abba yana miƙewa ce, "Ƙyale ta Matsa, na san maganinta. Kai dai ka ci gaba da haƙuri da su, wata rana za ta canza har sai ka yi mamaki ma." Jinji da kai sannan suka wuce inda suka yi fakin motocin suka shiga suka ƙara ma butan su iska. Tafiya suke yayin da Mus'ab ya ba da gabaki ɗaya concern ɗinsa akan tuƙin da kuma titin. Kafin ya ji alert ya shigo masa, lalubo waya ya duba yana duba titi. Zaro ido yana mamaki, tsoro ya shige cikin girmama da ladabi ya ce, "Yallaɓai, kamar kayi kuskuren namba fa." Murmushi Abu ya ce, "A'a Mus'ab, ba kuskure ba ne ba, ina sani. Kaf kuɗaɗe na ne na cikin account ɗina na turo maka, ina son ka ajiye su a wajenka har sai na nema." Cikin ladabi ya ce, "To yallaɓai." Suka ci gaba da tafiya. Abu ya ce, "Mus'ab, dole ina roƙonka alfarma, ko da bani nan ka kula min da iyalina, ka zama jigon su, ka zame musu bango majingina. Ko da baka cike musu gurbi na bai zama ka rage musu rashin na a tattare da su." Cikin damuwa da tashin hankali ce, "Yallaɓai, me yasa kake duka waɗannan maganganun? Don Allah ka daina, hankali na tashi yake. Rayuwa a hannun Allah take, babu abin da zai same ka." Girgiza kai ya ce, "Na sani Mus'ab, ina faɗa ne saboda yanayin rayuwa, yau kana raye ne ba lallai ka kai anjima ba. Kai dai kai min wannan alƙawarin kawai." Kamar zai kuka ya ce, "Shikenan yallaɓai, ne maka wannan alƙawarin, insha Allah ba zan zama mai cin amanar ka ba. Domin ka fiddo daga cikin ƙangin rayuwa ka kama rayuwa ta haske wanda ban zaci zan same sa ba. Na farko da na maika zuciyata ta aminta da kai, shi yasa har na sanya ka a cikin iyalina. Mus'ab, ina son ka zama namiji jarumi kuma tsayayye. Ta haka ne zaka iya sarrafa Nana. Ka daina shakkarta, ka daina tsoronta, ya zama kai take tsoro ba wai kai kake jin tsoronta ba. Ina son ka koya mata tarbiyya da ni na kasa bata. Ina son ka koya mata rayuwa mai kyau wanda na kasa ankarar da ita. Ta gane cewar kuɗi ba su ne rayuwa ba, kuma don kana da kuɗi ba shi zai kawo farin ciki cikin rayuwar mutum ba. Ta kasa fahimta har yau saboda gani take in har kana da kuɗi ka wuce ne, ka fi ƙarfin komai. Don Allah Mus'ab, kai min wannan alƙawarin." Cikin damuwa da jimami ya ce, "Yallaɓai, ina jin nauyin wannan alƙawarin domin duk cikin iyalanka ba mai bauɗaɗɗen hali kamar Aisha.
Gyara ɗabi'arta abu ne mai matuƙar wuya. Abu ya ce, ka rage saurin bashi kalmar wuya, ka ɗauke sa a matsayin abu mai matuƙar sauƙi. Sai ya zo maka da sauƙi. Kai addu'a Allah ya baka ikon riƙewa da gaskiya da jajircewa, bana haufi akan ka, Mus'ab. To a nan za mu tsaya, sai ku.